Jama'a barkanku da warhaka daga nan London ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Hukumomi a Najeriya sun tabbatar da sace mutum 42 a wani hari da aka kai da safiyar yau a makarantar kwana ta garin Kagara da ke jihar Niger. To ko haka za ta cimma ruwa a shirin COVAX na nuna adalci wajen samarwa dukkanin ƙasashe rigakafin corona? Za mu ga yadda ƙananan harkokin kasuwanci a Zimbabwe ke gudana ƙarƙashin dokar kulle. Hukumomi a Najeriya sun tabbatar da sace mutum 42 a wani hari da aka kai da safiyar yau a makarantar kwana ta garin Kagara da ke jihar Niger. Shugaba Buhari na Najeriya ya umarci jami'an tsaron ƙasar da su yi duk mai yiwuwa domin ceto mutanen. Ga rahoton Isa Khalid daga Abuja.
Bayanai dai na nuni da cewa 'yan bindiga sun dirawa makarantar sakandaren kimiyyar da ke Kagara ne da misalin ƙarfe 1:30 na dare, inda suka buɗe wuta sannan suka ci ƙarfin ma'aikata da ke gadi, wato jami'an tsaro da ke makarantar. Kuma gwamnan jihar ta Niger ya bayyana cewa an kashe ɗalibi guda a lokacin wannan hari, sannan aka sace ɗalibai 27 da kuma ma'aikata uku gami da iyalan ma'aikatan su 12. Kuma wannan hari ya faru ne a daidai lokacin da Najeriya ke ci gaba da fuskantar matsalar tsaro, kuma shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi Allah wadai da harin, ya bayyana shi a matsayin na tsoro, sannan kuma ya bayyana cewa jami'an tsaro an ba su umarnin su bi sawun waɗannan mahara domin ganin an kuɓutar da waɗanda aka sacen. Sannan rahotanni na cewa lallai yanzu jami'an tsaro suna ƙoƙarin kuɓutar da waɗanda aka sacen. Babu tabbaci dai kan ko su wane ne suka sace waɗannan ɗalibai da ma'aikata na makaranta. To amma jihar ta Niger tana ɗaya daga cikin jihohin Najeriya da ke fama da matsala ta 'yan bindiga masu sace-sacen mutane domin karɓar kuɗin fansa. Kuma ko a ranar Litinin ma an sace mutane da dama matafiya a jihar ta Niger a ƙaramar hukumar Rafi, inda wannan makaranta da aka kai hari na baya-bayan nan take. Sannan a baya idan za a iya tunawa, a jihar Katsina a cikin watan Disamba 'yan bindiga sun sace ainihin ɗalibai fiye da 300 kafin daga bisani suka sako su bayan da suka tattauna tare da gwamnati. Wannan dai duka na faruwa ne yayin da Najeriya ke ci gaba da fuskantar matsalar tsaro, kuma matsin lamba ke karuwa akan gwamnati kan lallai ta yi ƙoƙari domin ganin an tabbatar da tsaro a yankuna daban-daban na ƙasar. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Mataimakin shugaban tsibirin Zanzibar na Tanzania ya rasu kusan makonni 3 bayan jam'iyyarsa ta sanar da cewa ya kamu da cutar corona. Seif Sharif Hamad mai shekaru 77 shine ɗan siyasa mafi girma a ƙasar da ya fito fili ya bayyana cewa yana fama da cutar ta COVID-19. Kwararru ta fuskar lafiya sun zargi hukumomin Tanzania da yi wa cutar riƙon sakainar kashi. An kwantar da Yarima Philip, mijin sarauniya Elizabeth, asibiti a wani mataki na rigakafi. A cewar fadar Buckingham, ana kyauta zaton cewa Yarima Philip, wanda a bana zai cika shekaru 100, zai kwashe 'yan kwanaki masu zuwa asibitin inda aka kwantar da shi tun jiya Talata. Afirka ta Kudu ta kaddamar da kamfen ɗin rigakafin corona, ita ce ƙasa ta farko kuma a duniya da ta fara amfani da allurar rigakafin Johnson & Johnson a yaƙi da cutar. Shugaba Cyril Ramaphosa ya wallafa hotonsa yayin da ake masa rigakafin. Ya ce yana so ya wato ya kauda duk wata fargaba da jama'a suke da ita game da wannan allura. To allurar rigakafin dai na ɗaya daga cikin hanyoyin shawo kan annobar corona kamar yadda masana a fannin lafiya suke cewa. To amma ana fargaba cewa ƙasashe masu arziki na saye alluran ta yadda matalauta ba za su iya samun ta yadda ya kamata ba. Shirin COVAX na ƙasashe yana ƙoƙari ne a yi adalci yana ƙoƙari ne ga an yi adalci wajen rabar rigakafin. To amma ko zai iya yin nasara? Ga Haruna Shehu Tangaza da ƙarin bayani.
Ana gwagwarmayar yi wa al'ummar duniya allurar rigakafin cutar corona. To amma domin hana yaduwar cutar muna buƙatar yi wa kowa allurar, mai wadata da matalauci. A nan ne shirin COVAX ya shigo. COVAX wani shiri ne na duniya na tabbatar da kowa ya samu rigakafi.
Kwalabe miliyan 2.6.
Kwalabe miliyan 2.
Kwalabe miliyan 10.
Masu fafutuka sun damu cewa ƙasashe masu arziki na ɓoye alluran rigakafin. Don haka shirin na COVAX zai aiki tare da masu yin alluran don samar da kwalabe biliyan 2 a 2021. Galibi za su tafi ne ga ƙasashe matalauta, inda za a yi wa kashi 27 cikin 100 na jama'ar su alluran. Ta yaya hakan zai yi aiki?
COVID-19 press conference today, Monday, January 11th.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO da sauran ƙungiyoyin duniya ne ke jagorantar shirin na COVAX. Ƙungiyoyin agaji da gudunmuwar mutane masu zaman kansu da kuma ƙasashe masu arziki ne ke ɗaukar nauyinsa. Ƙasashe fiye da 180 ne ke cikin shirin, kuma mafiya talauci za su samu alluran kyauta. To amma batun shine cewar duk wani da ke da hannu a ciki zai samu farashi mai kyau.
Saka jari a shirin COVAX shine hanya mafi sauri ta kawo ƙarshen wannan annoba da kuma tabbatar da farfadowar tattalin arziki mai ɗorewa.
WHO ta yi amanar cewa sai kashi 70 cikin 100 na al'ummar duniya ya samu rigakafin kafin a shawo kan cutar corona. Shirin na COVAX ya ce za a fara yi wa waɗanda suka fi fuskanta haɗari rigakafin. Sababbin nau'o'in cutar za su iya sa wasu alluran rigakafin su kasance marasa amfani sosai. Akwai damuwar cewa COVAX na tafiyar hawainiya kuma yana da tsarin aiki mai sarƙaƙiya. Ƙasashe da yawa kuma sun ci gaba da gudanar da harkokinsu na samun rigakafin. To amma masu jagorantar shirin na COVAX sun ce dole ya samu nasara.
Wannan ba sadaka ba ce, amfanin kowace ƙasa ne, abu ne na mu gudu tare mu tsira tare.
To dokar kulle a faɗin duniya ta yi wa harkokin kasuwanci illa, ciki har da 'yan kasuwar Zimbabwe. An saka dokar kulle mai tsauri a watan Janairu a ƙasar domin magance barkewar cutar zagaye na biyu, sannan aka tsawaita dokar a ranar Litinin da ta gabata. Ga rahoton Alhaji Diori Kulbali.
A ranar Litinin da ta wuce ne Zimbabwe ta samu alluran rigakafinta na farko. Gwamnatin China ce ta baiwa ƙasar taimakon allurai 200,000, wasu ƙarin kuma na tafe.
This is a timely donation.
Wannan taimako tamkar faɗuwa ce ta zo daidai da zama, musamman ganin irin ta'adin da cutar corona ta yi a ƙasarmu a baya-bayan nan.
Tattalin arzikin ƙasar dai ya ji jiki ainin. Fannoni da dama kamar harkar yawon buɗe ido sun ja da baya da kashi 98 cikin 100. Sai dai wasu harkokin kasuwancin suna bunƙasa.
Kasuwancinmu ya bunƙasa sosai. Cinikin da muke yi a wannan lokaci ya fi wanda muka yi a lokacin Kirsimeti da sabuwar shekara. Dokar kulle ta sa yanzu kasuwarmu ta tashi. Alal misali, a lokacin Kirsimeti mun sayar da kwalaye 550 a rana, amma yau daga ƙarfe 4 na asubahi har mun yi cinikin kwalaye 1,000.
Fresh in a Box kamfani ne da ke sayar da kayan lambu da kayan masarufi ta intanet kuma ya kai maka har gida. Yana ɗaya daga cikin kamfanonin da harkar su ke bunƙasa a wannan lokaci da ake fama da corona. Galibi dai 'yan Zimbabwe sun fi ganewa su je kanti su yi sayayya, amma dokar hana fita da takaita zirga-zirga da kuma fargabar kamuwa da cutar ta corona sun tilasta musu yin sayayya ta intanet. Sai dai kamfanonin da harkokinsu ke bunƙasa ba su da yawa a ƙasar ta Zimbabwe. A gaskiya dokar kulle ta biyu da aka kafa ta yi tasiri matuƙa akan galibin kamfanonin ƙasar, abin da ya tilasta musu rufewa. Ga alama dai sannu a hankali al'amura sun fara daidaita a ƙasar ta Zimbabwe, kuma wasu kamfanonin na fatan za su ci gaba da samun ciniki.
To a fagen wasanni kuma, an soma wasu wasannin Champions League wasu 'yan mintuna kaɗan da suka wuce. FC Porto na karawa da Juventus, FC Porto na da ɗaya, Juventus na nema. Sai kuma wasa tsakanin Sevilla da Borussia Dortmund, Sevilla na da ɗaya, Borussia Dortmund na nema. Tun da farko a yau a gasar Premier League an tashi kowa na da ci ɗaya-ɗaya tsakanin Fulham da Burnley. Sannan nan da wasu 'yan mintuna Everton za ta fara wasa da Manchester City. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.